Ba taki yayi ki ko ruwa ba, kai ne murucin dutsen nan masu ja da kai.
Wannan babbar jami'ar da kuke gani a ƙasar Ingila da aka fi sani da suna Loughborough University, a nan Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi karatun jami'arsa, wato nan ya yi karatun civil engineering ɗin shi. Sannan wannan kuma university ɗin da kuke gani da ake kira da suna Middlesex, a nan ya yi masters ɗinsa. Sannan ya sake tafiya inda ya karatu a wani makaranta da ake kira Sharda University, nan ya sake yin karatun PhD ɗinsa, wato masters a civil engineering again. Sannan ga garuruwan da ya yi primary da secondary ɗinsa nan. Amma kafin mu fara da mu shiga ainihin tarihin waye Rabi'u Musa Kwankwaso, yayi har ya kawo wannan matsayin da yake a yau, za mu ga muku tarihinsa. Amma kafin fara, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa, sabili da ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode.
Why do you want to be the president of the country?
The ordinary voter doesn't want to remember the PDP or the APC. But the voters in this country, especially in northern Nigeria, they will not go for PDP or APC.
An haifi Rabi'u Musa Kwankwaso a garin Kano da ake kira da suna Kwankwaso a shekara ta 1955, haƙuri, 1956, 21 ga watan 10. Yanzu shekarunsa 66. Iyayensa gabaki ɗaya 'yan Fulani ne. Shi kuma ya fito daga, za mu ce, jinin sarauta, tunda babansa ya riƙe matsayin sarauta daban-daban a garin Kano. Hakan ya ba shi damar samun rayuwa ta sauƙi da kuma yin makarantu masu kyau masu tsada. Ba kamar irin su 'yan Rufai ba da suka ci wahala sosai kafin su samu abin da suke buƙata.
Somebody who is going to continue the good work he has started in Kano. We are all living witness.
Ga wanda ba su sani ba, Rabi'u Musa Kwankwaso yana da yara shida kuma matarsa ɗaya tak, sunanta Salamatu Rabi'u Musa Kwankwaso. Sun yi aure a shekara ta 2000, Allah kuma ya albarkace su da yara shida kamar yadda muka faɗa. Cikinsu akwai masu suna Aisha, Al'amin da Mustapha Kwankwaso, wanda muka san sunansu kenan, amma sauran ba mu san sunansu ba. Duk wanda ya sani ya taimaka ya ga mana a cikin akwatin comment.
Everybody matters, and given the current nature of the political environment in this country, we must look beyond the boundaries imposed on us.
Shiga siyasa. Bayan Rabi'u Musa Kwankwaso ya gamo karatunsa a ƙasar waje, ya dawo ya fara siyasa, ya kuma samu kujerar gwamna ta farko a shekara ta 1999, inda ya yi mulki na shekara 4, ya zo ya sauka shekara ta 2003. Ya sake fitowa takara amma bai ci sa'a samu ya hau ba a shekarar. Bayan ya rasa matsayin gwamna da ya fito takara, aka zo aka bashi matsayin Minister of Defense, ko da yake shi bai taɓa zuwa makarantar soja ba ko kuma NDA ko kuma duk makarantar wannan ɗin training ɗin sojojin da muke da su a Najeriya, amma duk da haka aka bashi Minister of Defense a shekara ta 2003. Shine farkon mutumin da aka ba wannan matsayin ba tare da shi soja bane ko kuma ya je Air Force ko wani military haka. Ya riƙe wannan matsayin har zuwa ta shekara ta 2007 lokacin da Obasanjo yake kan kujera. A shekara ta 2015 kuma aka zaɓe shi a matsayin senator a Kano Central District. A shekara ta 2011 ya samu damar dawowa gwamna a Kano, tenuwa ta biyu kenan. Na a shekara ta 2015 ya zo ya fito takara a jam'iyyar APC, inda Buhari ya zo ya kada shi. Sannan a shekara ta 2022 ya sake fitowa takarar shugaban ƙasa, amma nan ya sake faɗuwa tunda Labour Party ɗin da ya fito a NNPP ne. Kwankwaso ne shi ya ƙirƙiri fatin NNPP ɗin, amma a shekarun baya an zo an cire shi a matsayin shugaban fati ɗin, sabili da mutanen da suke fati ɗin sun ce wai yana watsar da kuɗin fati ɗin ta hanyar da bata jajirce a ganin su ba. Mutane da yawa suna son Rabi'u Musa Kwankwaso a Kano sosai. Haka a lokacin ma da yake so ya fito takara ta shugaban ƙasa a shekara ta 2022, mutane da yawa sun so a ce wai ya fito a matsayin sa vice president ɗin shugaban da ya fito takara a Labour Party, wato Peter Obi.
Kura a barki sai dai ki wuce suna gani. Wallahi mai gida ka kere su kwarjini.
Kamar yadda kuka sani, Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito daga gidan sarauta, ya iyayensa suna da kuɗi sosai, hakan ya mai da shi shi ma automatically tun ma kafin ya girma ina da kuɗi. Amma a shekara ta 2023 an kimanta dukiyarsa a naira biliyan 10. In aka juya ta a dala kenan, shine dala miliyan 21. Ya samu maƙudan kuɗaɗensa ne ta ɓangaren siyasa da kuma kasuwancinsa. Yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin 'yan siyasa a Najeriya. Yana da manyan motoci da kuma manyan gidaje a ƙasar waje da kuma Najeriya gabaki ɗaya, especially a jiharsa ta Kano. In kuka duba shafukan yaɗa zumunta, za ku rinka ganin net worth ɗinsa irin su $5 million, 1 to $6 million da kuma 500 million US dollars, 10 million US dollars, 950 million US dollars. Amma duka wayannan ba daidai ba ne, mutane ne kawai suke ɗorawa suna sa shafukan yaɗa zumunta. Ko da yake ba za a iya sanin ainihin katamaiman yawan dukiyarsa ba, amma dai average ɗin, wanda in kun san me ake kira average, katamaimai ɗinta shine aka bari a cewa dukiyarsa ita ce miliyan 21 dollars kenan, aka juya ta zuwa naira kuma sama da biliyan 10. Ga wayanda ba su sani ba, Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi makaranta a Kaduna State Polytechnic. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi karatu a Kaduna Poly. Abin zai zo da mamaki sabili da kafin ya tafi ya je ya samu digiri a civil engineering a ƙasar waje, United Kingdom kenan, da kuma India, Sharda University da kuma Middlesex. Ya sa ya yi karatu a Kaduna Polytechnic, inda ya samu certificate ɗin higher institution ɗin shi na farko. Gabaki ɗayan aka lissafa, za ku gani da cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi higher institution da suka kai kusan biyar. Kun ga ya yi Kaduna Polytechnic, ya yi Sharda University, ya yi Middlesex University a London, wato United Kingdom kenan, ya sake yin Loughborough University, ga kuma Kaduna Polytechnic. To jama'a masu sauraron mu, da fatan dai kun ji daɗin wannan ɗan takaitaccen bidiyon namu da muka yi akan tarihin Rabi'u Musa Kwankwaso. Ku gaya mana sunan yaransa da ba mu faɗa ba a cikin wannan bidiyon a cikin akwatin comment. Sannan kuma kafin ku tafi, kar ku manta ku dangwala mana tambarin subscribe da alamar ƙararrawa, sabili da ku rinka samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da buɗe ido irin wannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.